Rahmatullahi alai, hadithi na 3293, riwaya ta Abu Huraira radiyallahu an, ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana daraja ɗai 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 guda biyar da Allah yake bashi. Na farko yake cewa wannan kafa 100 da ya fi kulli yawmin kanat lahu adlu ashara raqabat. Idan ya karanta yana samun ladan kwatankwacin ya'yanta bayi ne guda 10. Kaman ka samu bayi masu imani guda 10 ka 'yanta su. Jama'a, mun san falalar 'yanta bawa mai imani ko ƙwaya ɗaya kuwa? To wannan kafa 100 idan ka yi, kana samun lada kwatankwacin ka 'yanta bayi guda 10 ne. Na biyu, wa kutiba lahu mi'a hasana. Fiyayyen halitta ya ce za a rubuta wa mutum lada ɗai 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 guda 100. Na uku ya ce za a kankare masa zunubai da ya aikata ɗai ɗai guda 100. Na huɗu, wannan addu'a ta kasance masa kariya ne, katanga ne daga shaidan a wannan wuni ga baki ɗayansa. Duk wannan wuni ɗin, dalilin wannan addu'a Allah ta'ala zai kare shi daga shaidan. Sannan na biyar, babu wani mutumin da ya nemi kariya, ya nemi lada a wurin Allah fiye da shi sai wanda ya irin abin da ya aikata na alkhairi. Dalilin addu'ar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi alazim, wani lokaci kacaniyar da mutane suke rashin riƙe Allah din ne. Waɗannan addu'o'in za ka riƙa wasa musu lokaci, minti 30 bayan la'asar ka yi su, minti 30 bayan ka yi asuba ka gama azkar ka zo ka yi su, za ka ga ka yi lafiyayyen wuni, ba ka sa kanka wata badakala da wani shirme da wani abu. To amma yawan kacaniya da muke ciki mara amfani da rashin tabbas ɗin rayuwa, wani lokaci rashin riƙe Allah ke jefa mutane a mafiya yawan lokaci. Ba a damu da waɗannan dokokin ba. Mutum iya zaton ɗan adam ne zai bashi ko zai hana shi. Mutum yana zaton wani ɗan adam da ke ɗauke da ba haya a cikinsa wai ya isa ya halaka shi. Ba wanda ya isa ya sai Allah. Allah ne kada ya isa ya yi. In ka riƙe shi, hankalinka ya kwanta, ba ka da wata damuwa a rayuwa. Duk wani tsafi, wani sihiri, wani kaza da kaza, duk baya baka tsoro. Da da aka yi matsafan, ai sun samu mutane ba su san addu'o'in, ba su riƙe Allah ba ne. Sai a zo a ce wai akwai wani sunansa malam mai gobe da nisa, wai in yayi fushi da kai to gobe ma za ta maka nisa. Wannan ai siffar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda mai? Saboda rayuwar mu gaba ɗaya a hannun Allah take. Mutane kuma suka bar addu'ar a wajen neman halal, suka ɗauka da barbaru zai ba su. Shi sa wasu ke kalmomi da ke iya ɓata imani ma mutum bai sani ba, ko a wajen kaskantar da kansa, ko a wajen walakantar da kansa akan ni'imar duniya da watakila ma tana iya zama ba mai amfani ba gare shi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Na'am, addu'a ta.